Zuciya na bushewa akan abu 10. Wata rana Ibrahim bin Adham ya gifta ta cikin kasuwar Basara, sai mutane suka ce masa, "Ya Aba Ishaq, muna roƙon Allah baya amsawa." Sai ya ce, "Ƙila zukatanku sun ƙeƙashe akan abubuwa 10. Na ɗaya, kun san Allah amma ba kwa ba shi haƙoƙinsa. Na biyu, kuna riya son manzonsa amma ba kwa aikata sunnarsa. Na uku, kuna karanta Alƙur'ani amma ba kwa aiki da shi. Na huɗu, kuna cikin ni'imar Allah amma ba kwa godewa. Na biyar, kuna cewa shaiɗan maƙiyin Allah ne amma ba kwa saɓa masa. Na shida, kuna cewa aljanna gaskiya ce amma ba kwa aiki da zai kai ku cikinta. Na bakwai, kuna cewa wuta gaskiya ce amma ba kwa guje mata. Na takwas, kuna cewa mutuwa gaskiya ce amma ba kwa shirya mata. Na tara, kuna rufe matattunku amma ba kwa wa'azantuwa. Na goma, kuna ta bacci, kwanakinku yana ƙarewa amma kuna ta shagaltuwa akan aibatan wasu, kuna manta aibinku. Subhanallah. Allah ya shiryar da mu, ya tsare mana imaninmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya amsa dukkan buƙatunmu na alkhairi. Yana da kyau ka tura ma ɗan uwa musulmai domin shi ma ya amfana. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Juma'at Mubarak.